Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a cikin garin Tukwiɓi, gidan sarauniya Hajiya Bilkisu, sarauniya ta masu harkar magani na gargajiya, abin da ya shafi ɓangaren iska. In an ce iska, na san da yawa sun fahimci me nake nufi. In Allah ya yarda za mu tattauna da ita ta cikin wannan shiri domin mu ji irin gudunmawa da baiwa da Allah ya mata da gudunmawa da take bayarwa ko ta bayar a baya take bayarwa, da irin abubuwa da suka shafi wannan harka tasu, musamman abin da ya shafi harkar iska. Da in an ce iska, mece ce iska, ya ake ta'ammali da iska ko ya ake mu'amala da ita da makamancin waɗannan. In Allah ya yarda, naku Shamsu mai zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sarauniya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, assalamu alaikum, lafiya lau.
Ya gida, ya ayyuka? To masha Allah.
Ya gari?
To mun gode Allah. To kasancewar wannan shiri shine karonki na farko, bisa ga al'adar wannan shiri mukan bibiyi mutane ne da Allah ya musu baiwa tun da kan abin da ya shafi harkar jarumta da baiwa ta magani da baiwa ta dai wata abu da al'umma za su amfana, mu tattauna da su a cikin wannan shiri saboda 'yan gobe, 'yan baya kenan, mu da muke tasowa a yanzu. To ga ki a cikin wannan shiri, ke ma yau Allah ya yi mun ziyarci gidanki domin tattauna da ke kan wannan baiwa da Allah ya miki ta wannan sana'a taku. Farko za mu so mu san sunanki tare da ɗan takaitaccen tarihin rayuwa.
Salamu alaikum, ni ce Bilki Sa'idu, matar Alhaji Yakubu Badime.
Na'am.
Da farko lokacin da na tsinci rayuwata akan zan yi wannan aiki,
Na'am.
farko kakata ce take da wannan abu, shi ta makarai ana gaya musu iska.
Na'am.
To shi kenan in abin ya buge ta, sai ta kwana don 20 ba ci ba sha. In an ce ta ci abinci, ca za ta yi azumi take.
Subhanallah. Eh.
Ta rame, ta rame, ta lalace. Kuma in Allah ya kawo abin lokaci ɗaya, sai ka ga ta tashi ta mai da jikinta. Ana tunanin ma ba za ta tashi ba, sai ka ga ta tashi ta mai da jikinta.
Na'am.
Kamar ba ta taɓa yi ba.
Eh.
To ana cikin wannan abu, ni kuma wannan kaka tawa a hannunta nake, ita ta riƙe ni kuma ita ta haifi babana.
Na'am.
To muna tare da ita, duk abin da ya taso a tare muke da ita. Ko na tafi wani gurin haka, yanayin yaro ya fita, in abin ya faru zan dawo da gudu in zo in faɗi gabanta in rungume ta ina kuka. To ana nan ana nan, akwai lokacin da tana yin dama waina da taushe, tana waina gandara.
Na'am.
To sai na ɗauki tallan waina sai na tafi. To dama yawanci wuci-wuci kaina iya ciwo. Wuci-wuci kaina iya ciwo. To na tafi tallan wainan nan, na je na dawo, kawai sai na tsinci kaina a cikina iya ciwo. To da cikina iya ciwo sai na kwance ina ta cewa cikina na ciwo, sai babanmu, saboda ita tana ɗan kawaici da ni, sai ta tashi kawai ta ɗora abinci. Ta gama abincinta ta kwashe tuwo kenan. Tana gama tuwon nan sai ca ne zan ci abinci, ciki ya warke. Shi kenan aka ɗauko abinci aka bani. Da na ci abincin nan na juya ne amai. Sai na kuma cewa zan ci. A taƙaice dai wannan abinci ni kaɗai na gama cinye shi.
Inna lillahi.
Idan aka ban da na amayar kuma ci zan, da na gama cinyewa in na ci gutsire guda sai in ce na ƙoshi. Kafin me wannan sai in amayar da shi in kuma ci. Gabaki ɗaya ba wanda ya ci wannan abinci, ni kaɗai na gama da shi.
Subhanallah.
A lokacin nan sai suka ɗauke wani kwashi ma suka ajiye saboda yara, sai ne ta kuka. Ina cewa za a yi gidanmu, gidan ubana a hana ni abinci. Sai aka ɗauko shi aka bani. Su shi ma a ranar sai kwaki suka jiƙa suka ci. To ana wannan, daga nan ciwon nan ina gama cinye gutsiran ƙarshe na daga shi ba shaura, sai na ji kuma komai normal, lafiya lau. Na kwanta ne bacci na, gari ya waye. Ana ta tarihin ga abin da ne, ga abin da ne, ni da safe ma har na ɗau tallan waina ne tafiya ta. To kuma a cikin in na tafi in ka ganin haka, in mun gamu da mutum sai in ka ganin mutum in ba shi da lafiya sai in ka gani. Sai na dawo nake gaya kakata, ni sai in ga wane ba shi da lafiya, abu kaza ke samun ni. Sai ta ce in yi shiru, ita ma in ta faɗa ba a so take faɗa, ni ma in shiru. Sai na ce to shi kenan. To ana nan ana nan har aka aurar da ni, aka kai ni wani gari kwantawa. To kafin duk a aurar da ni ɗin ma, sai muka je wata kasuwa Badime, sai ƙadangare. Aka ce ƙadangare ne, ashe ba ƙadangare ba ne ba, sai ya hau kan kafaɗata. Sai na yarce. Ina yarcewa ina tsalle ina kuka, sai ya wuce min cikin taguwa.
Nan ma aka cire taguwa sai ya wuce, ni dai sai da na cire kaya ina ta tsalle. Daga nan muka dawo gida, muna dawowa gida dama ba daɗewa sai aka yi min aure. Ko da yaushe cikin sati a ce kunama ta harbe ni.
Subhanallah.
Ashe ba kunama ba ce su ne. A zo a duba ba za a ga kunama ba, daga nan ma sai a ga kunama kuma a kahe ta kuma a gen in satin ya gewayo ko akan gado na kwanta sai ta harba.
Sai ta ƙara Subhanallah.
Ko ina na je sai ta harbe ni. Sai da ni wajen wata na kusan 5 duk kusan sati sai kunama ta harbe ni. To daga nan kuma sai ciwon mara, ciwon ciki, ciwon mara, sai aka bani wani magani sai na sha. Kamar ya bari kawai in na tashi tsaye sai in ga bana gani shu, sai kuma a ce na faɗi. To in na faɗi ɗin nan gaskiya ban san me nake yi ba. Sai dai kuma daga baya aka tarihin cewa na sha wuya.
Na'am.
Wani sa'in in na faɗin nan sai ƙafa ta maƙale.
Subhanallah.
Ƙafan nan in ta maƙale sai te ta kuɗa te ta ciwo ba ta barin bacci kuma sai in wajen sati 3, 4. Akwai lokacin da ƙafan nan ta kandame ni sai da ni wata na 6 ba abin da zan iya yi kuma ƙafar ba da taka ba.
Kina fama da ita.
In na ɗaga ta sama zan iya jin sauƙi sauƙi, amma in zan dire a ƙasa ciwo take.
Na'am.
To shikenan je nan magani, je nan magani, duk inda aka je magani aljanun nan sai su hauro sai su ce su ba a haifi wanda zai gyara ni har in zama mutum ba a haifi kakansa ba.
Da haka duk wani abubuwa da yake faruwa da su ne.
Eh, shi ne ba a san kuma daga su ne ba sai da aka je ga irin wanda ake bibiya haka.
Na'am. Na'am.
To ana nan ana nan ran nan sai muka je gurin wani a can wata ƙasa ana cewa ko gadon ƙaya haka ko ƴar ƙaya.
Na'am.
Can ne dai gurin wani ana ce mai Zaburau ɗan baiwa. Muna zuwa sai ke cewa ba zan baki magani ba, amma wanda kuka zo tare zan iya ba su, saboda ke ƙi miki aka yi maganin ki na jikinki, da an ba aljanin ki aiki in suna ba da magani za ki warke, amma in dai ba za ki ba da magani ba to fa ba warkewa, sai dai ki zauna da haka.
Na'am.
To shikenan muka dawo gida sai mai gidana ya ce to shi a duniya meye ya fi lafiya, kawai in ci gaba da ba da maganin nan. Sai na ce ba zan ba. Ana nan ana nan larura ta ƙi kan gado, mara ta sai ta kumbura sai an saka ni cikin ruwan zafi.
Inna lillahi.
In aka danna sai ruwa ya ka fita. Kaman ba na yi ba, shekara na shafe da haka ba lafiya. Har ma an ɗan haura sai aka ce ba zan warke ba sai dai in mijina ya sake ni kannan in warke. Sai ya ce shi ba zai iya ba, da ya ga cuta ta ƙi dai sai ya ce kwance. Na ce na'am, yanzu daga gaban sa ya nake. Wani ana gaya mai boka Gera ya ce shi ma har da shi yau na kusan 10 kenan wa'anda suka ce ba za ki warke a nuna ba, amma na haƙura yau ki je gida. Na ce ka haƙura? Ya ce na haƙura. Sai na ce amma ba za ki ɗau kayan ɗaki ba. Na ce a'a, tunda ka sake ni ka ce ba zan ɗau kaya ba. Sai na koma gidanmu sai na faɗa, sai aka zo da mota za a ɗauki kaya sai ya hana. Sai aka ƙyale ya tafi kasuwa ya ce duk wanda ya zo kar a ba da kaya. Yana tafiya kasuwan nan na zo na ɗauke kayan ɗaki. To a yan ko da yaushe yana gidan, ko da yaushe yana gidan, kullum sai ya je ya ce ya jiki a can gidanmu, a ce da sauƙi.
Can gidanku? Na'am.
To na kusa idda na ce to ni tunda na warke koma zan gurin mijina, tunda ba ɓacin rai ya haɗa mu ba, tunda dai larura ce kuma na warke. Sai aka ce to tun kin ga za ki koma shi kenan, ba ki koma ba ki haƙura ki wani kar ki koma cutar nan ta dawo. Sai na ce a'a, ai abin na Allah ne. Sai na dawo, ina dawowa gurinsa sai cutar nan ta shaninanin za ta kuma dawowa. Da ta shaninanin za ta kuma dawowa sai na ce to ni wannan cuta in ba a so in zauna a nan fa wane zan iya haƙura da kai. Sai ya ce a'a, ai dama a can gidan naku ma na ji kin ɗan fara ba da magani kaɗan kaɗan. Ki miƙe da ba da maganin nan tunda sai kin ba da magani tukun za ki warke.
Lafiya.
Lafiyar ki za ta ɗore. Na ce to shi kenan. Na fara ba da magani, in aka zo aka ce ina mai magani sai in ce ba ta nan, ba na so. Wata rana aka zo sai in ɓuya ma a neman a rasa, in ce ni fa ba na so. Da lallashi da dabara da haka ya lallashe ni. Na kama ba da magani. To ina nan ina nan Allah sai ya sa lokacin da kaɗan kaɗan nake ɗan bayarwa kurkusa, ran nan sai wani ya kamu da larura aka kira ni, na ce ni ba zan je ba, sai aka ɗauko shi aka kawo shi. To da aka kawo shi ba hannu guda ya shanye haka.
Na'am.
Shikenan ƙafan ma jefa ta yake. Sai na ce to ni yanzu wannan bawan Allah da aka kawo min shi ya zan dahi.
Sai suka hauro suka ce ai ba ni ce da yi ba, su ne da yi. Sai suka zo suka yi mai tofi, suka ba da magunguna, sai suka ce ya tashi tsaye. Sai ya tashi tsaye, suka yi mai tofi, suka ja hannun, suka ja kafar, shi kenan komai ya koma normal. Sai ya Eh, take a gurin.
Take a gurin.
To daga nan fa duk wanda aka kawo, in hannu ne a karkace aka ja shi zai miƙe, in ƙafa ce a shagiɗe aka ja ta za ta miƙe. A farkon aikin su kenan. To idan Allah ya sa mace ce ta zo ba ta haihuwa, aka ba da magani, da yardar Allah, da yardar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta samu haihuwa. Ana haka ana haka, Allah ya sa aka ci gaba da kawo min jama'a, sai ake kawo wasu ma kamar namiji ne haka, shi da mace ƙawa da ƙawa, ba ƙarfin gaba. To nan ma Allah sai ya ba da sa'a, suka ce to ga abin da za a kai shi ma ko za a samu. To shi kenan a bisa wannan aiki a takaitawa, don dai ni ba zan ma iya cewa ga mutum nawa ne wa magani wanda gabaki ɗaya ma ba magana aure, kuma Allah ya ba da lafiya har sun samu haihuwa, jama'a ya fi 200.
Aƙalla kin shekara nawa da tsinta kake a cikin wannan yanayi?
Aƙalla zan shekara kaman 25.
25.
Da a sannan ina ba da magunguna. Zan shekara 25. Kuma a cikin shekara 25 ina farar layi hamdu, domin akwai wanda ma na yi wa aikin, an buga an buga ba ya samu lafiya ba, ana cewa sai an yanka nonon babarsa an shafa mai zai warke. Babar shi ta ce to a yanka ta a shafa ɗin, ita ta haƙura da rayuwarta domin ɗanta ya samu haihuwa ya samu aure. Sai aka zo guri na, sai nake cewa aljana ce buhulatana ita ce ta shanye shi. Sai ya ce dama in ya kwanta kwa yana ganin mace hulatana a tsaye a gabansa, amma sai ya kama ta in suka kwanta da ita, kuma daga nan sai ya ji ya daɗa lalacewa, ya yi lugub da da haka har ya daina ma motsi kwata-kwata. To shi kenan bawan Allah nan shi ma na bashi magani ya warke. Akan haka ma har ma mota ya ce da ni me nake so a duniya zai bani. Na ce ni ba na yankawa, abin da kai niyya ka bani godiya nake, Allah ya maka albarka. Sai ya ce da ni to shi kenan, sai ya kawo ₦5,000, sai ya ce to in yi haƙuri da wannan. Na ce to na gode, na gode. To an samu lokuta da dama kamar wata ɗaya haka baya, sai ya aiko min da mota, ya ce gashi nan.
Kyautar mota.
Kyautar mota. Ya bani, ya ce gashi nan in shiga a alkawarin nan da Allah ya sanya ne masa, kuma gashi ya samu haihuwa, ya haihu yana da iyali wanda ba a zata zai yi auren ba ma. In aka yi mai zancen mace kuka yake yi.
Subhanallah.
Na ce to farin hamdu. To baya ga haka akwai wani bawan Allah shi ma lokacin da ba shi da lafiya hauka yake. Ana gaya mai Safiya ne. Hauka yake yi domin in ma ya kashi nan zai ɗiba ya kai shi baki.
Subhanallah.
To shi kenan sai aka kawo shi, sai na ce to ni idan hauka ne na ya ƙwaya ban san maganinsa ba. Idan kuma Allah ne ya ɗora mai yanayi ne na Allah, za a roƙi Allah ya warware da abin. Idan kuma iska ce harka aljanu, to bari mu gwada mu gani, abin na Allah ne ba na mutum ba ne. Kuma ba namu ba ne, ba mu ne da yi ba, Allah ne da yi. To shi kenan shi ma sai na gwada. Ina gwada bawan Allah nan sai ya warke. To baya ga bawan Allah nan da ya warke, a takaitawa ina zaton wallahi na yi wa mutum ya fi mutum 100 wanda kansu ya kwance ɗin, an yi maganin sun samu sun warke.
Tun da hidimar ku da yawa, in mun ce iyalin da mu tsaya lokacin shirin zai kare ba tare da mun taɓa wani gurin ba, kuma mu guraren taɓa namu suna da yawa. A taƙaice in an ce iska, sunanta da yawa amma an fi kiranta da iska. Mece ce iska?
Eh, farillahi hamdu, ana kiransu da aljanu. Kuma aljanun ɗaya bayan ɗaya kowace da sunanta.
Yawwa.
Akwai wadda za a ce buhulatana ce inna uwamu. Ita ce take shanya ƙafa ta shanya hannu.
Yawwa.
Mutum ya ƙiƙa tafiya a shaƙi.
In na fahimta, ko da da sunan ya bambanta, to kuma ayyukansu ma ya bambanta.
Ƙwarai da gaske.
Na ji inna uwa.
Ƙwarai da gaske. Kuma akwai wadda zai zama na ƙafar ce aka maƙale ta take bala'in ciwo. To a gen wanda bai san aikin ba zai iya cewa ita ma bafulatana ce. To amma wanda ya san aikin da ka zo kai zaka gane aljani buzu shi ma yana wannan matsalar. Shi ne yake maƙale ƙafa in ta taɓa ƙasa bala'i.
Na'am.
Ita kuwa shanyewa take yi, shi kuma a'a, a cikin ƙashi take kuɗa.
In an taɓa ƙasa.
Yawwa, in kuma ya ajiye ta a ƙasa haka ya taka ta sai ya ji kamar za ta karye.
Subhanallah.
Idan sai dai ya haka ya ɗage ta. Kuma in ya ɗage ta kuɗar take yi a cikin ƙashi, amma ita ba shan ta ake ba.
Na'am.
Ba kaman yanayin inna uwa mu ba ne.
Na'am.
Kuma akwai wata ana cewa dadaru.
Dadaru.
Yawwa, ita kuma dadaru sai dai hannu ne zai karkace ya maƙale, tana tafiya haka shagidai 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 tana jirgawa. Ita kuma inna uwa mu ita shanyewa take gaba ɗaya.
Na'am.
A ce bango guda Ya ɗauke.
ya ɗauke gaba ɗaya.
Ita shine aikinta.
Na'am.
To akwai wani aljani wanda ake cewa kure.
Kure.
To shi kuma ciwon kai ne zai kama in idan ka buɗe zuba hawaye.
Subhanallah.
Kai yana ciwo, ko kallo za ka yi kaga idan ya kaɗa ya jawur, kuma baya da haka sai kaga idan yana zub da hawaye. Shi ne ake cewa.
Wannan aikin kure ne.
Shi ne aikin kure.
Na'am.
To fa lillahi alhamdu, shi ma idan Allah ya sanya, domin fa al'amarin na Allah ne, sai ya yarda. Idan Allah ya amince da abin sai kaga kaman wasa.
Bayan kure, tunda yau gurin abu muka zo, mun zo gurin tarbiyya ne gaba ɗaya, da haka 'yan baya-baya da ƙananan ƙananan masu tasowa ilimi za su kwasa a nan gurin. Sai kuma wanne ko jinsi na aljanu ko makamancin wannan, tunda muna bayani ne akan ita iska mai ce iska, ko ya ɗabi'un suke ko ya halayen suke. Na ji wannan sunaye da bambancin ayyuka. Suna da mataki na girma a ce wane babba yake sama da wane ko kuma dukkansu ɗaya?
A ina, ai akwai babba akwai ƙarami.
Na'am.
Kuma girma girma ne, yanda mutum yake wancan babba wancan ƙarami, su ma yanda ake samu a ce wai har da mai gari a nan da sarki a nan, su ma fa haka ne.
Na'am. Suna da wannan.
Su ma akwai sarakai.
Na'am.
Domin wajen su sarki Fiddarai na ai babba ne. Wajen suna na Aisha ai duk manya ne. Falillahi alhamdu manya fa da yawa.
A cikinsu.
Sosai ma.
Amma da yawa nakan ji sunan musamman ko a gurin 'yan tauri, tunda mu muna yawan mu'amala da su, ko wanzamai ko makamancin wannan, sukan kira wata doguwa, doguwa, doguwa.
Eh, doguwa.
Na'am.
Ita wannan baƙar doguwa, ai ita uzurinta ba babba bace ba a cikin aljanun, amma ita ma babba ce akan nata tsiyar.
Ita ya nata ɗabi'un ta yake?
Domin yanzu idan Allah ya sanya ta ce za ta kama mutum ta sha shi, kai kana tsaye haka riyal lafiya lau kake, amma sai dai ka ji mutum ya faɗi ya.
Subhanallah.
To idan ya faɗi fa sai dai ya ta shure-shure, ya ta shure-shure, ya ta shure-shure. To makarinta wata tana sakawa da mutum fitsari. To shine in ba a sani ba sai wasu su ce ma farfaɗiya ce.
Ita kuma aikinta ne.
Ita aikinta ne.
Na'am.
Haka mutum tashi dai ba zai iya tashi ba. Sai dai ya ta murɗa-murɗa a guri guda, yana ta hura-hura a guri guda.
Na'am. Akwai wani abu da yawan mutane za su tambaya ko suke mamaki da shi, shine kasancewar Allah ya halicci ɗan adam a matsayin ɗan adam, ya halicci aljani a matsayin sa na aljani, kuma bai sanya wani abu da zai zamo na mu'amala ko masallaci ko sallah ko makamancin wannan guri ɗaya nasu ba. Ya ake kuke iya ƙulla alaƙa da su waɗannan iskoki? Su suke neman ku kuma akan iya neman su a ƙulla alaƙa da su?
Eh, kamar yadda akwai mutane da dama za su zo su ce suna da buƙatar san aljanu.
Na'am.
To amma ni a ɗabi'una ban san na wani ba, tunda ka san wani ya rako wani ne. Wani sa'an wani ne, wani yayan wani ne.
Gaskiya ne wani.
Yauwa, wani kuma ya fi wani.
Na'am.
To a ni a ɗan ƙaramin sanin da nai, na san idan har aka ce za a nemi aljanin nan, ana son a neme shi. Ina mai nema kashi-kashi. Akwai neman da zan wa aljani, za ka gan shi ya faɗo kamar maciji yarab.
Subhanallah. A ido, a zahiri.
Ido a zahiri, kuma ina da shaidun wanda ma biki ake yi, aljanun suka yi ta fitowa suna zubowa ƙasa, wasu ma suna kallon su a sama kan bisa.
Subhanallah.
To sai ya zamana akwai kuma kiran da zan musu su make jikin mutum su hauro su bayani a kansa.
Akan wani ba tare da ke ba.
Eh.
Na'am.
Kuma akwai kiran da zan iya musu su ansa a gefe su yi bayanai. Idan suna azabtar da mutum za su ansa jikin kan wanda suke azabtarwa su faɗi abin da suke so.
Na'am.
To idan suka faɗi za a ce to ku je Ku ba mu aronsa, ku faɗi ranar da za a ba ku musanya, ku ba da bawan Allah ne.
To wannan wani yare ne ake musu suna su?
Eh.
Na.
To idan aka nemi wannan alfarma suna ɗan ba mu gab, ka ga ka ji ɗan sauƙi. To aka samu wannan ɗan sauƙi, sai a je a nemo musu abin da aka yi alkawarin nan, sai a ba su. Idan kuma mutum ya ji ya ji ɗan sauƙin nan ya shiru bai dawo ba.
Na.
To wani sa'in za su zo cikin dare, salamu alaikum, alkawari kaya. Za ka ji sallama riyal, alkawari kaya.
Ana yi matini.
Yawwa, to sai mu gaya masa ai wanda ya ce zai kawo alkawarin nan Bai kawo ba, amma ku ƙara haƙuri.
bai kawo ba.
To za su je su ƙara haƙuri su kuma iban mako kamar wanda aka iban musu. Saboda fa aljani fa ya fi mutum haƙuri.
Aljani ya fi mutum haƙuri.
Ya fi mutum haƙuri idan har ka iya halaƙa da shi amma.
Duk irin abubuwan da suke faruwa a ce aljani sun kaza ko sun kaza sun tada makaranta guda ko makamancin wannan, a haka aljani ya fi mutum haƙuri.
Ya fi mutum haƙuri in ka iya halaƙa da shi.
Amma me yasa kika ce haka?
Idan baka iya halaƙa da shi.